Bindiya ba za ta babbe gusarai ba, baba.
Mr. Takur ya ba da umarnin cewa ba inda za ki je har a kammala biki, kina nan a nan.
Na yi farin ciki da Mithilesh Thakur, wanda ya zo da shirin taimaka min don in zauna a cikin garin Begusarai. Amma na yi baƙin ciki da Funam. Ka duba jikina fa, an doke ni sosai saboda ita.
Ko da na je wajen wata macen daban, to zan dawo gare ki. A kowane lokaci za ki ci gaba da kasancewa matata ne, ‘'ya'yanki ne za su iya amfani da sunana a matsayin mahaifinsu. Amma ba ke ba, fatan kin ji ni.
Faɗa da harbe-harbe duk saboda ɗan ƙararramin abu? Ina matuƙar tsoron fushin Lakan a rayuwata. Amma bayan abin da ya faru yau, na ji tsoro amma kuma na yi farin ciki. Ina matuƙar farin cikin cewa Lakan yana kulawa da ni sosai. Ina ji a jikina idan ina tare da shi zan samu tsaro. Kuma abu mafi mahimmanci, na faɗa masa duk abin da Bindiya ta faɗa min. Na faɗa masa tana zargin dangantaka ta tsakanina da Priyam. Sannan kuma ya yarda da duk abin da na faɗa mai. Bai tambaye ni komai ba.
Ina tunanin yanzu ya tabbatar miki mutumin kirki ne. Daga yanzu zaki iya yadda cewa shi kaɗai ne masoyinki. Har sai idan akwai mutum kamar Lakan cikin garin Begusarai, mata a nan tabbas za su kasance cikin tsaro. Amma Lakan ba zai iya tsare kowace mace guda ɗaya ba cikin garin Begusarai. Me yasa Priyam ya tsaya yake kallon ki?
Ni ma ban sani ba.
To ki je ku tattauna, ni zan tafi.
Amma
Ba na son magana da ita. Amma ke, Najma, na zo haɗuwa ne yau da ke, kuma na zo ganinki ne, kuma yau ba za ki tafi da wuri ba. Ya kamata ki tsaya. Ina so ne yau na baki wani labari. Ki saurare ni da kyau fa. Labarin yana ɗauke da wata yarinya da kuma yaro. Yarinyar ta kasance mai son gaskiya, yaron kuma yana da wasa a kowane lokaci. Amma koyaushe yana kasancewa da abokinsa mafi kyawu, yana kuma goyon bayansa koyaushe, yana kuma taimaka mata akan al'amura, ya kuma ceto ta akan horon da malam zai yi mata, har ma kuma ya sa wanda zai aure ta ya yarda ta ci gaba da karatunta. A lokacin kuma da yarinyar take cikin ɓacin ran da wanda za ta aura ya sa mata, to wannan yaron shine yake faranta mata. Amma ita yarinyar tana yawan faɗa da shi akan kowane irin batu, har ma ta ƙeƙinsa. Amma ni ina nufin wannan yaron mai gaskiya ya ɗauki dukkan wani abu da ya faru. Amma kuma a wata rana wani abu ya faru wanda yaron nan bai yi tunaninsa ba. Ta raba dukkan abin da ta faɗa da wannan abokin nata na yarinta, amma ranan nan ta ɓoye masa dukkan wani abu na farin ciki daga gare shi, kuma ta rabu da shi kwata-kwata. A lokacin da yaron nan ya gano game da haka, ya ji matuƙar ɓacin rai sosai. Yanzu ki faɗa mini, wane mai gaskiya, wane mara gaskiya? Ai dai bai dace ba, ki amsa min. Najima, gaya mini, me yaron zai yi? Shi ma ai yayi fushi da ita shine daidai ko?
Amma ni
Kin gaba da ke nake magana ta bani.
Zan iya amsa tambayarka a maimakon Najma?
Maza amsa, ni ba ni da matsala da hakan.
To, Amsa mu ji.
Na yanke shawarar in faɗa wa Lakan komai, saboda ya tambaye ni ne.
Ni ma na tambaye ki ai, amma baki amsa min ba.
Saboda kai ne babban abokina Priyam. Shi kuma mijin aurena ne, kuna da matuƙar muhimmanci a gare ni. Dukanku kuna da kusanci da ni. Amma akwai wa'yansu iyakoki kuma dole na bi. Na san cewa ya kamata na yi shawara da abokina. Amma kuma bai kamata na ɓoye wani abu a tare da mijina ba. Kuma na san cewa za ka ji ba daɗi. Bayan ka san abin da Bindiya ta faɗa min, ni ma na ji babu daɗi a cikin raina. Shi yasa na shiru ban faɗa maka ba.
Wataƙila ai da na ji baƙin ciki da kin faɗa min game da haka. Amma na ji raunin cewa baki faɗa min ba.
Lakan fa shine mijina Priyam.
Eh, na san haka ai, ban yi musu ba. Amma ni abokinki ne ai. Na kasance abokinki ne tun kafin a yi magana auren, kuma na damu da ke sosai. Na yarda da cewa Lakan yana da muhimmanci, amma me yasa kike ba shi muhimmanci fiye da ni? Kafin aure, abokai su ne komai a wajen ƙawayensu mata. Idan har kin san zaki yi haka, me yasa kika zama ƙawata?
Ya kamata ka fahimci 'yan mata suna rayuwa ne guda biyu. Rayuwarsu ta farko kafin aure, ta biyu kuma bayan sun yi aure.
Ke kin ga ba haka ba ne ba. Idan har maza za su iya ci gaba da abota bayan aure, me yasa matan ba za su iya ba? Shin ba zan iya zuwa ba ne na haɗu da ke bayan kin yi aure ba ne? Shin kuma ba za mu iya raba matsalolinmu a tare ba duk da cewa kin yi aure? Saboda haka, ni ba wani abu da zan canza. Ni mutum ne mai sauƙin kai, kuma ni samsam bana wasa da abota. Ba zan iya canzawa ba, kuma idan har na canza, za ki ga mugayen ɓangarorina. Ina gaya miki wannan, zan yanke alaƙata da ke.
Ta wata hanyar ma alama ta nuna kamar an dake ki.
Kai banza, wawa, ha? Wawa, kana farin ciki da abin da ya same ni.
A'a, ki bari, ki bari, ki tsaya ki ji mana. Bindiya, ki yi haƙuri. Ina ƙoƙarin yi miki bayani akan cewa za ki so raunukan jikinki. Sai ki ji, da a ce ba da ke ki ba, da wa'annan mutanen ba za su yi faɗa ba. Kuma gashi yanzu sun yi faɗa da junansu. Ke kuma za ki bar Begusarai, daga nan ba za ki cimma burinki ba. Kin ga shi kenan za ki koma aiki ki ringa samun ƴan ƙananan kuɗaɗe. Kin gane? Kin fahimce ni ko?
Ya yi kyau, Gongru. Hakan ya mun, Gongru. Lallai ka yi tunani game da shi da hangen nesa. Gaya min wani abu, hmm? Idan kana tunanin na jawo 'yan uwana don su faɗa da juna, ya mutane za su yi? Don haka dole ne mu yi tunani kamar yadda suka yi.
Eh, kin yi gaskiya.
Hakan yana nufin na tara maƙiya da yawa kenan. Don haka na san me zan yi. Dole ne in samar da kyakkyawan makoma.
To ya za ki yi haka?
Kai ka san yadda na iya rawa sosai. Na san yadda nake jan ra'ayin mutane su yi rawa, kuma zan sa su bi salona yadda nake so su yi. Ka tsaya ka gani, zan sa Takur su yi rawa sosai bisa umarnina.
To yanzu me kike yi? Ki san cewa wannan kuɗaɗenmu ne da muka ɓoye ko? Me za ki yi da su?
Zan yi amfani da su don siyan mutunci na. Ha?
Za ki siya mutunci?
A nan gurin za ki tsaya. Yanzu kunna ruwan.
Ina so ki zo ki tsaya a cikin ruwan. Kuma ina so ki tsaya a tsaye. Me kike tunani? Shin ina hukunta ki? Ina jin ki. Ba ki sani ba? Kasancewarki mace mai ilimi, dole ki fahimci halayen duniya. Dan ni ba zan fuskanci wannan ba. Ba zan taɓa shiga abin kunya ba.
Bari na ga yadda za ka taɓa Bindiya, ba ma kai ba ko duniya gabaki ɗaya. Saboda haka Bindiya ba za ta bar Begusarai ba.
Mithilesh ya ci min mutunci a gaban mutane ba tare da yana da wani dalili ba. Don haka ina hukunta ki. Priyom har yanzu yaro ne. Bai fahimci duniyan nan ba. Yana jin daɗin zama da ni fiye da kowa da ya sani. Shi namiji ne. Kin ga kuma ke mace ce. Don haka ki zauna ki fahimci haka. Ina nufin kin san cewa ba na shakkar dangantakar ku ke da Priyom. Shi abokina ne. Na san zai kashe kanshi da zarar ya ji cewa yana son ki a ran shi. Na san haka. Kuma na san cewa ba za ki daina sona ba duk da abin da na yi. Kuma ni ban taɓa jin cewa ba na buƙatar alaƙar da ke da Priyom ba. Amma ba zan taɓa lamuntar jin cewa wani zai tozarta ni a gaban mutane. Ba na son mutane su yi magana kan haka.
Idan ba za ka iya sarrafa matarka ba, to ta yaya za ka iya tafiyar da kasuwancinmu?
Idan kuma mutane suka ce wani abu, kai ba za ka iya juya matarka ba? Wannan shine dalilin da yasa nake ta rikici. Ba zan iya sa ta farin ciki ba. Gaya min, ke za ki so haka? Wani yana ƙoƙarin canzawa wadda zan aura zuciyarta, kuma ni na kasa yin komai, haka zan zauna in ta kallonsa a tsaye ba abin da zan ce. Na tashi a mahaukaci.
Bindiya ba za ta bar Begusarai ba, baba. Kwanaki 2 da suka wuce na yi wa Bindiya alkawari. Ba za ta bar Begusarai ba har sai ta yi rawa a bikin Lakan da Funan ba ranar aurensu.
Har yanzu tana cikin garin Begusarai kuma tana cikin gidanmu, kuma ita ce wadda za ta yi rawa ranar da za a ɗaura aurenmu da ke. Kuma ba zan iya yin komai don dakatar da wannan rawar da za ta yi ba ranar ɗaurin auren. Me kike so na yi? Sunana ya ɓaci fa kenan. So kike a daina tsoro na kenan? Mutane za su daina tsoro na. Suna ƙarƙashin iko na fa gabaki ɗayansu. Biyayyar da mutane za su min kenan babu amfani. Shikenan, laifin waye? Laifinki ne ko? Wannan shine dalilin tsayawarki a nan. Za ki ta tsayawa tsaye har sai kin fahimci laifinki. Daga nan sai in ce ki tafi. Idan baki ji magana iyayenki ba, to don haka ni zan ɗauki matakin ragowar. Babu wani abu da kuka koya wa Punam. Shi yasa na zo na hukunta ta. Kuma.
Kuma za ta ƙare rayuwarta ne tare da ni, kuma don haka dole ta canza halayenta. Idan kuma ba haka ba, ba za mu iya daidaitawa da juna ba. Haka ne? Kun gane? Ina jin za ku yi mata bayani dai. Na gode.
Tana jin sanyi fa, mai gida, amma za ta iya yin ciwo. Zan iya zuwa na kashe ruwa? Ka taimaka, za ta iya yin ciwo fa.
Ban damu ba ko da za ta yi rashin lafiya, domin rashin lafiyar ta san bai shafe ni ba. Aikina ga Filantakon da iyalansa ya fiye min ita sosai da sosai. Lakan Takwar ya hukunta Ponam akan kuskurenta, dama shi kaɗai ne yake da ikon hukunta ta akan kuskurenta. Gara matan warkewa yake bayani cewa zan rayu in mutu don Fulan Takur da iyalansa ne kawai, idan hakan kuma bai yi wa wani ba, to yana da ‘yancin da zai iya kashe kansa, idan ba haka ba kuma ni ne zan kashe sa. Ina jin yunwa, maza je ki kawo min abinci.
Maya, ki sauri ki kawo min abinci na. Idan wani ya sake mana irin wannan fushin a cikin gidan nan, yana da ‘yancin da zai iya kashe kansa.
Ga nan yanzu zan kawo.
Idan wani ya sake mana fushi, to shi ne zai je can in sha wahalarsa shi shi kare ba ruwanmu. Tashi daga nan, je ka kira kowa ya zo ci abinci.
Me yasa kike nuna fishinki a kaina ne wai? Bara ma ki ga sai na kira kowa, tunda ni ne ƙarami kuma ni ake wa korafi.
Surutu kake yi min.
Kuna yawan damuna kuma wannan ba daidai ba ne ba.
Za ki iya ƙara wa mijinki abinci ko yaya ne? Na ga har yanzu bai koshi ba. Da ina da tabbacin ya sha wahalar aikinsa yau. Yana buƙatar ya samu ƙarfi don ya ci gaba da aiki.
Kaka, gaya min a fili duk wani abu da kike son faɗa, ba wai kike wahalar da kanki ba. Ki gaya min kai tsaye kawai.
Barkanku da warhaka.
Ki kula karki kuskure, Bindiya. Wannan zaman ya yi shiru kamar guguwa za ta taso. Amma ki karɓi shawarata, kada ki ce za ki haka. Za mu rasa komai.
Yi min shiru. Zan tsere ne kafin guguwar ta fara.
Me yasa kika zo nan? Biki ga cewa muna cin abinci ba ne?
Ni matalauciya ce yallaɓai. Ban san haka kuke yin naku tsarin ba. Shine yasa kuka ga na shigo muku kai tsaye. Mazan talakawa kamar mu zama suke su yi magana duk lokacin da suke so. Kuma haka ba wani abu bane. Idan kuma mu ba mu da muhimmanci, da ba za mu zo nan ba.
Ku tafi kwazo daga baya.
Ta riga ta zo, ba ta yi magana. Ci gaba da magana, Bindiya.
Me zan faɗa miki? Ki gane ina cikin kunci mai yawa, uwar gida. Amma ki manta ciwon da nake, ina cikin damuwa sosai. Kuma hakan babu daɗi.
Na ji mamakin cewa baki ji daɗin wannan lamarin ba.
Haka ne uwar gida, ki yarda da ni, ina jin kunci sosai. Mutane na zargin wasu, amma ni kaina nake zargi. Ni ba na son wani ya ji babu daɗi. Dalili na yanzu mutum biyu sun yi faɗa da junansu.
Ina jin wani abu a raina dalili na yasa suka yi faɗa. Kuma ni ina nufin Punam. Eh, na yi wa Punam wasa ne, amma ita bata fahimce ni ba. Kwata-kwata ta kasa fahimta ta. Yanzu faɗa min wani abu. Shin Maya ba ta wasa da ita lokaci bayan lokaci? Na san tana yi. Shi yasa na yi mata haka don wasa da ita, kamar yadda Maya take yi mata. Amma ita ta ɗauke shi da wani manufa a ranta. Ita bata fahimce ni ba, kuma gashi ta san an dake ni saboda abin da na aikata.
Kin zo nan don ki bada haƙuri ne? Ko kin zo nan don ki haɗa kanki da Maya ne?
Kafin yanzu kin tsere daga hannun Lakan, amma yanzu ba za ki tsere daga hannun tsohuwan nan ba. Ba wanda zai iya dakatar da ita.
Shi ne matsalar da nake fuskanta. Mutane sau da yawa ba sa fahimtar abin da nake nufi. Saurare ni ki ji uwar gida, baki fahimce ni ba, haka ita ma Funam. Zan so ta zo mu tattauna da ita. Kuma hakan yasa na zo don na bata kuɗi.
Ke me za ki yi? Wai kina so ki tara kuɗi ne ko kuma ki rasa su?
Yi min shiru Gunguru. Ina yi musu wasa ne, su ne Takur. Ba za su karɓi kuɗina ba.
Ki bani ke, ki bani kuɗin nan.
Na riga na lissafa su Gunguru. Na tabbatar gaba ɗayansu ne a nan. Kina ji uwar gida? Na kawo duka kuɗaɗen da nake da su. Na yi irin wannan babban kuskure, don haka dole ne in biya tara.
Kin zo nan ne mu yafe miki a madadin wa'annan kuɗaɗen?
A uwar gida. Yaya zan bayar da wani abu ga Takur? Ai ni ba zan iya aikata haka ba. Iyalanka sun bani kuɗaɗe da daraja da kulawa sosai. Na jinjina muku kan hakan, amma kuma ina jin ba daɗi da naga 'yan uwa biyu sun yi faɗa. Kuma gashi ma na cutar da Funam sosai. Wannan yasa na ce ku ku ɗauki kuɗin da kuka bani. Gaskiya na ji ba daɗi kan hakan. Shi yasa kawai na ce in dawo muku da kuɗaɗen.
Wani irin shirme ne kike faɗa haka? Kina nufin za ki dawo mana da waɗannan kuɗin ne? Ɗauki kuɗaɗenki, ki bar nan gurin Bindiya. Tana ƙirƙirar wani abu ne a cikin ranta.
A'a, a'a, Jyoti. Babu wani abu da take ƙirƙira. Ki kalli idanuwan ta yadda suka cika da ruwa. Denu. Jyoti, Bindiya tana so ta yi wani abu ne a cikin wannan zuriyar. Don haka kar ku zage ta. Kuma muna da wasu ayyukan da za ta yi mana. Idan wani ya zo mana da buƙatar da yake so, bai kamata mu bar shi ya tafi haka ba. Wannan shine Dino. Shi ɗin bawanmu ne. Zai yi aure ne nan da kwana 15. Ina mai baki shawara ki bashi waɗannan duka kuɗaɗen. Za su yi masa amfani wajen hidimar biki. Zo ki ɗauki kuɗin ki bashi mana. Idan ya karɓi kuɗin shi za su iya yi masa amfani. Miƙa masa kuɗaɗen, kar ki ɓata lokaci. Na ce ki miƙa masa mana.
Ya yi kyau, Dino. Bindiya yarinya ce mai kirki. Gashi yanzu ta baka gudunmuwar aurenka, za kuma ta yi maka rawa kyauta a wurin bikin. Haka ne Bindiya ko?
Yanda kika ce haka za a yi.
A'a, ba fa umarni na bane. Ni kawai tambayar ki na yi. Ba fa ni za ki gaya wannan matsalolin naki ba.
A'a, ba haka ba ne. Zan yi rawar.
Kada ki gaya min zancen da ba haka yake ba.
Zan yi muku rawar. Ka gama kenan? Za ka iya tafiya daga nan. Ka daina dariya mana. Kana ji? Haƙorinka zai faɗo. Idan ya faɗo kuma matarka za ta gudu.
Kin gama ne Bindiya? Ko kuma kina da wani abin da za ki ce ne?
Na ce miki tun farko karki ce komai. Wannan tsohuwar za ta ce miki ki bada rayuwarki ne, kuma ta ce kin yi hakan kyauta.
Na rasa komai. Ina nufin komai ya tafi.
A'a, yanzu lokacin tafiya kiki yi bacci ne. Kin ga za ki ji daɗin baccin ki in kika kwanta da wuri.
Shin ka ga sakamakon nan? Ka gani? Ha? Kai da mahaifinka ba kwa taɓa sauraro na, shi yasa nake yin abin da na ga dama. Ba ruwana. Tunda Fulan Takuri ya mallake shi. Inda mahaifinka ya saurari magana ta? Da shi ne sarki a Begusarai, ba Fulan Takur ba.
Gaya min, me kika shirya ne? Ina so in san komai.
Mithilesh ya ce Bindiya ta ci gaba da zama a garin Begusarai, ba abin da zai same ta. Yanzu ya kamata ka je ka ɗauki fansarka a wajen Mithilesh saboda cin mutuncinka da ya yi. Ka fitar da Bindiya daga cikin Begusarai kuma ka ta ƙara dawowa.
Amma
Na gaji da bani uzuri da kake yi kuma kai ka kasa aiwatar da komai. Saurare ni ka ji. Akwai abin da nake son gaya ma.
Ka taimaka, tausayi take bani.
Alhakin Lakan ne ya kula da Ponam a kowane lokaci. Za ku iya cin abincinku, ku je ku kwanta.
Maza.
Ha, sannunku sannunku. Sannunku, yaya kike?
Me yasa kika ɗauki wahala domin zuwa nan gurin a wannan daren? Ai da kin kira ni zan zo har inda kike.
A'a, na yi tunanin kawai na kawo saƙon da kaina ne. Ah, ku gaya min ina Punam, ko har ta kwanta.
Zan kawo ta gare ki.
Zaman wahalarki ya ƙare. Yanzu lokacin ki je ki huta ne.
Wannan matar mai mugunta ce, wannan ta ɗauke min kuɗaɗe na daga gare ni. Yi wasan kwaikwayo ne kawai na yi. Na ba su kuɗin ne domin in wanke kaina, amma matar gidan ta ce a tafi da kuɗin. Me take ɗaukan kanta da za ta sa a kwashe min kuɗaɗe na duka? Ita ce tsohuwar da tafi kowa mugunta a gidan, ta ƙwace min kuɗina. Muguwar uwa, wai a haka take so mutane su zo su taimaka mata, kuma ita tana daga zaune tana cin zarafin mutane. Ya abun bauta ta. Yanzu komai ya lalace, na rage bani da komai yanzu. Daga yanzu ba inda zan je kenan.
Hakan ya yi sabin diya, komai zai daidai. Idan kika ci gaba da kuka haka, jikinki zai yi tsanani, ruwa ya ƙare har ma da gishiri. Ki daina kuka haka, ya isa haka.
Ya kamata in nuna musu wace ni, ni ma ina da ƙarfi. Na ɗauki alƙawarin dawo da kuɗaɗena daga hannun wannan tsohuwar matar. Ban damu ba, ko da aikin da na zo yi bai samu ba. Amma na gane cewa hakan yana shafan Mithilesh ƙwarai. Ya yi ƙoƙarin ɓoye min, amma na gano daga cikin fuskarsa. Za ka gani, za ka ga yadda Mithilesh zai dawo min da kuɗaɗena har ma da riba a kai. Kuma za ka gani da kanka. Maza a cikin iyalin Takur, ni na san suna da zuciya mai kyau.
Abin bauta ya miki albarka. Ina fata ki samu duk abin da kike so, kuma ni na san sai ki samu lu'ulu'u.
Wa yake buga mana ƙofa?
Ni ne.
Ah, na shiga uku. Me nake gani, Lakan? Wani irin ja'irin mutum ne ya yi wa matar da za ka aura haka? Ah, shikenan. Mu dai manta da komai, shikenan. Na zo nan ne don in gaya muku abin alfahari zai faru nan kusa. Ah, shikenan, komai ya wuce. Ki tsaya tsaye mana sosai. Saboda abin da Lakan yake so ya ce, gobe za su yi aure shi da Punam. Wannan labarin abin burgewa ne sosai.
Coci.
Haka ne, tana ina ne? Shigo mana, ajiye a nan. Ke ma ajiye shi a nan yayi. Za ki iya tafiya.
Ina so ki min ƙarin bayanin Reka.
Ki yi haƙuri mana ki saurara. Oh, ko dai so kike in kama miki ita ne ta tsaya a tsaye.
Na yanke shawarar wani abu. Ni Lakan Bushan Takur. Zan zo da tawagar aure na gobe. Gobe za a ɗaura aurenmu ne da Punam.
Ina miki murna Punam. Ina taya ki murna sosai. Shekara 10 da aka sa aurenki, gashi yanzu lokaci ya zo.
Na kasa yadda da abin da nake ji. Ga mai ceto na Mithilesh Takur ya zo. Kai, kai maza ka gyara gurin.
Maraba yallaɓai, sannu da zuwa.
Me yasa ba buɗe da wuri ba? Nan gaba idan na ƙara minti 2 a gurin ƙofa sai na harbe ka.
Shin wannan shine karo na farko da kuka ga juna ne?
Abin da yake akwai shine, menene a cikin wannan akwatin?
Wai kai har sau nawa zan gaya maka? Ka dinga kula da harkokinmu na sirri. Dole ne akwai wani abu na sirri a gare shi.
Shi ba mai sirri bane a gare ni. Ina nufin a wani hanya yana da wannan kyauta ce a gare ku.
Zoben lu'u-lu'u.
Wannan naki ne.
Zan karɓi kyautar mana. Tun da ka riga ka takura, amma ni ina da sharaɗi. Tun da ka kawo shi, kai ya kamata ka samun a hannuna.
Hakan ya yi daidai.
Ki tabbatar da cewa ta shirya kamar wata sabuwar amarya. Gashi ki riƙe. Punam tana jin kunya. Gaya min ina zaki je ne, Vimla?
Punam yau ta sha wahala sosai. Ba na tunanin za ta iya cin wani abu.
Zan ba ta abinci a baki idan har ta zo gidanmu. Kuma ita 'yar gidan Manjita ce. Na san tana da ƙarfi, za ta iya zuwa ɗakinta, don haka babu wani abu. Zo ki zauna a nan mana tare da ni.
Amma matar Takur, Flan da iyalansa sun sani?
Zan sanar da Fulam da iyalansa, ba matsala. Zan tabbatar su ne mutane na farko da aka gayyata. Na yi alkawari. Bayan haka, za ki iya gaya min matsalar da ke cikin wannan haɗin ne, Vimla?
Ba mu da matsala da hakan. Kawai dai ba za mu samu isasshen lokaci domin gudanar da bikin ba.
Saurara ka ji Manjita, ba ka buƙatar kai wani abu a wannan auren. Lakan zai ɗauki nauyin komai na abin da za a gudanar a bikin. Lakan, me kake yi a nan ne? Je ka. Ƙofar shagon a buɗe take. Je ka yi shirin auren. A wannan da muke da shi ɗan kaɗan ne. Isauri ka je ka shirya. Je ka, je ka mana. Zauna mana Manjita.
Eh.
Mu ɗin ba ma buƙatar mu tattauna bikin auren nan bayan yara na zaune a gurin nan.
Eh.
Amma an tambaye ku, shin kun yi magana da Dori?
Dori?
Eh. Kana tunanin aure da ‘yarka ba tare da sa hannun Dori ba? ‘Yarka za ta yi aure ne a cikin babban ahali ne. Mutane za su so ganin Dori tunda dukkan mu zuri'a ɗaya ne.
Za mu yi duk abin da kuka ce mu yi.
Wani irin kallo kai kake yi min? Tunaninka ni muguwa ce? Mun gode wa abin bauta muna da komai a hannunmu, muna da kuɗaɗenmu, ba ma tantama akan wani abu da zai zo daga baya. Shin za ku ba mu abin da muke so?
Tabbas.
Hakan ya yi min. Bayan Punam da Dori sun haɗu, kai ma muna buƙatar ka Manjita.
Gaskiya an kammala.
Yanzu zan iya buɗewa?
Zai fi kyau ki ci gaba da rufe su. Kin san za ta yi mamaki lokacin da ta ga kyautar. Abin da kike tunani ba haka ba ne, a gashin kanki ne wannan kyautar take.
Zan je in gan shi a madubi.
Ban fahimta ba.
Fulan da Bushan sun riga da sun cima burikansu, komai ya tabbata. Yanzu lokaci ne da za ka taimaka wa Lakan shi ma. Ko da shi ma zai iya tsinana ma rayuwarsa wani abu. Saboda ‘yarka mai albarka, daga nan kuma shi ne za ku iya canza ra'ayinku. Daga Fulan zuwa ɗana Lakan, ka gane ko?
Me kike faɗa ne haka, Reka? Gabaki ɗaya a tunanina iyalanku ɗaya ne.
Kai, ke ki min shiru Vimla. Kina son ki dinga wasa da ni. Me yasa kika faɗa haka cewa zuri'ar nan ɗaya ce? Ni ina ga akwai bambanci. Mu muna nan a zaune, shine wanda yake da kasuwanci kuma yake karɓan duk wata kwangila. Idan kuma aka kawo kwangila shine zai sa hannu. Fulan da mahaifiyarsa sun tara kuɗi mai yawa. Saboda haka ne baya iya kula da abubuwanmu. Shine dalilin da yasa yake yin haka. Shin kin san da haka? Kuma kina da masaniyar cewa mu ma muna cikin wannan kasan. Amma Fulan da ɗansa su suke tafiyartar da tsarin. Me? Wai kai me kake tunani ne? Shin kana son ‘yarka ta zama koma baya a rayuwarta? Ta ƙarar da rayuwarta ba tare da ta samu komai ba? Don haka ka gaya min. Kai ɗin ka shirya ka canza ra'ayinka kuma ka yarda ka zaɓi Lakan fiye da Fulan?
A 9 na safe gobe, zan yi aure ni da Punam. Idan na haɗu da ke da ƙarfe 10:05 a garin Begusarai na safe, zan zazzage miki waɗannan alburusan a jikinki.
Zan iya yafe masa ne kawai saboda shi ƙaramin ɗan uwana ne. Zan kuma iya zama abokin gabarsa na kashe shi. Begusarai za ta shaida yaƙi gobe. Mutane za su yi kuka game da Lakan gobe.